أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم، تفضل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير.
بارك الله فيك. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Yau 18 ga watan Ramadan bayan shekarar hijira 1442, yau 30 ga watan 4 shekarar 2021. Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da hukunci game da matekun da aka yi musu saki alhali suna tare da wato yayaye tare da su wajen sha da kuma hukunci na shayarwa, to sai muka shiga wani ɓangare na daban, alamar cewa rayuwar da muke ganinta duk yadda muke zato tana da ƙarshe. Mun fara karatu a wannan masallaci tun ba mu shiga hukunci game da auratayya ba, aka zo aka fara magana akan auratayya, muka yi magana akan hukuncin aure a musulunci, sannan aka zo magana akan saki. Suka ce ƙarshen daɗi ƙarewa, duk wanda ya yi aure aurensa ya ƙare ko ya saki matarsa sunansa daɗi ya ƙare. To sai aka faɗa mana kuma yau wani hukunci mafi tsauri shine maganar mutuwa. Hakika duk yadda ka kasance da matarka, ko ka riga ta ko ta riga ka. To wannan aya ce babba, imma ana zama mai daɗi ko ana zama marar daɗi. To menene hukunce hukuncen irin wannan idan ya kasance miji ya mutu ya bar matarsa? A yau za mu ji bayani game da yadda ake idda da kuma takaba. Menene malamai suka faɗa game da wannan hukunci? Shin hukuncin ya wacce take ba baiwa ba daidai yake da hukuncinta da wacce take baiwa? Sannan idan aka samu masail irin wannan, kamar mace tana da ciki sannan kuma mijinta ya mutu ya batta, shin wanne za ta yi? Za ta yi hukunci ne game da wato idda za ta kare ne akan matar da take mijinta ya mutu, ko kuma bi wad'il hamli sai ta sauke ɗan nan sannan za ta samu damar da take so. Sannan za mu yi magana akan sharɗan takaba. Idan kina takaba me ya kamata ki? Za ka ji kalmar takaba daga jinta wato alama ce ta takashuf. Mai takashuf? Mutum ya sa abu na kaba wanda yake bai da tsada bai da kima. Haka Bahaushe ce takaba. To shin dole ne mace ta yi ko ba dole ba ne? Shin a yanzu matekunmu suna yi, matan masu kuɗi da matan wanda ba masu kuɗi ba? Shin ya halatta kina takaba ki bar gari ki koma wani waje? Shin takaba ki dole sai a gidan mijinki ko ba dole ba ne? To dan Allah ba mu dama za mu taɓa wannan. Allah ka ba mu sa'a, Allah ka sa mu kanta amfane mu. Faɗinsa tabaraka wa ta'ala, wallazina tawaffawna minkum, wawu ala hasma qablaha, wal walidat, wawu nan ma wallazina, wato hukuncin bayanin duk tafiya ce ta auratayya. Yau ana nan da rai, gobe babu rai. Yau ana farin ciki, gobe bakin ciki. Wallazina tawaffawna minkum, kaga wanda wato mazajen su Allah tabaraka wa ta'ala ke ba su rayuwa, suke rayuwa, suke zama da mataikun su, sannan Allah ya ɗauke ran, shine alwafa, mutuwa. Allah ka ba mutuwa mai sauƙi. Daga cikin ku wai zaruna azwajan, sannan suke barin azwajan. Nan azwajan zauj, zauj ana faɗarsa ga guda biyu, imma musanna imma muzakkar.
Mutum zai iya gaya matarsa zauj, ba sai ka ce mata zauja ba. Ka san wani suna munna zauj zauja, an bambance da takuri. To amma za ka gaya matarka zauj, ka ce mata zauj, ce maka zauj, duk ɗaya ne. Yasa nan aka ce azwajan, sai su bar wato matayensu ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashrin wa ashra, wato suna haramta wa kansu ko suna zama, suna zaman dako, suna jira har watanni 4 da kwana 10. Akwai dokoki da shari'a ta bayar, za su zauna a wannan kwanaki. Akwai abin da ake so su yi, akwai abin da ba a so su yi. Wanda daga yau har zuwa gobe, har zuwa ina jin nan da kwana 4 za mu dinga shiga irin wannan dokoki insha Allah. Kuma wannan matsalar ta shafe ni, ta shafe ka. Ganin cewa wani ce ai fikihu ne, amma za ka yi aure in ma baka yi auren ba, ta yi nemi za ka ƙara, ta yi ka ga wata 'yar bazawara, alaga misali, mijinta ya mutu. To akwai misali irin wannan wanda ni zan iya fada ne kuskure, ko ka fada kai kuskure. To shari'a Allah ita ce wacce ta wajaba mu bita, kai ma ka bita, ni ma na bita. Fa idza balagna ajlahun, bi ma'ana idan lokacin al'adarsu, bi ma'ana ko kuma lokacin da aka samu su na iddarsu ya kusan karewa, wato wata 4 da kwana 10. Malamai suka ce kwana 10 tamyiz ne, ko kuma wato hikimarsa dan ko da ɗa zai buya wani abu ya fito a lokacin. Saboda in ka duba hadisin Abdullah bin Mas'ud wa sallam yake cewa inna ahadakum yujma'u khalqu fi batni ummi 40 layla ko 40 yawman aw tarwayar, kwana 40 40 guda uku. Kaga in ka ɗauki 40 guda uku nawa kenan? 120. Ka 120 kusan nawa kenan? Kusan wata 4. To kwana 10 wato shi kuma a ci Allah tabaraka ta'ala yana da iko ya sanya ɗaya fito. Wato akwai lokacin da za a iya haihuwa sannan kuma wani kwan ya buya, bacin ta haife wani kwan ya fito, ko kuma ya kasance ga haihuwar ko babu haihuwar, bayan kwana wata 4 sai kuma a ga ciki ya mutu. Akwai wanda yake bacci sai wata 9, akwai wanda zai shekara 1 sannan a ga ciki ya fito. Kuma Allah ba zina ta ba, kuma bata ga wani mijin ba, baiwa Allah ce salaha, ba namijin da ke zake mata, haka Allah ya nufa. To irin wannan shi sa malamai suka ce lallai mace ta yi idda don a kawo da wannan shubha din. Fa idza balagna ajalahunna fala junaha alaikum fima fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf. To muddan suka kai wannan kusa da wannan muddar ta wato idda su ta kusan karewa, fala junah, bi ma'ana babu ithm, babu laifi, babu tsangwama, babu cewa ku daidai ba, fima fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf, a cikin abin da suka aikata wa kansu na daga kawa, yin kwalliya, yin ado, tunda da an hana su su dan ƙawata muryar su, sannan idan wani ya fito neman auren su su fito su kalle shi. Amma a sani wallahu bima ta'maluna khabir, hakika Allah wato mai ba da labari ne ko kuma mai khibra ne, mai ilimi ne akan abin da kuke aikata. To wannan ita ce ayar da za mu karanta a yau, za mu ji mai malamai suka faɗa game da bayaninta. Wannan aya ce take magana akan iddar mutawaffa anha zawjuha, matar da mijinta ya mutu. Wato matar da mijinta ya mutu, sawa'un an shiga da ita ko ba a shiga da ita ba, sawa'un yarinya ce ko babba, muddin ta yi aure, tunda lafazin aure ana iya sanya shi akan yarinya wacce bata balaga ba. Iyakaci in ta balaga ta gane an yi mata aure, ta ce ta fasa. Ya halatta yaro a masa aure shekarsa 7, sannan idan hankali ya balaga ya gane cewa an yi masa aure, ya ga an cuce shi, ko an hada shi da wacce baya so, shi da wayansa ba ita zai aura ba, saboda ce shi bai yadda ba, na'am, sai a raba auren. To ita ma ta farfado ta gano cewa wannan mai gidan bai yi ba, ita da iko ta faɗa, saboda an mata ne ba ta da hankali. Saɓanin ko budurwa mai hankali balagaggiya, akwai bambanci, kada a haɗa balagaggiya da hankalinta. Aka ce wane ya fito neman ki, ta yi shiru, ta sun koyar da kanta, aka ɗaura aure. Sai bayan shekara 1, shekara 2 ta ce kuma ta gaji, ba ta son sa ko bai mata ba. A wannan sai a yi magana karatun da muka yi shekaran jiya a khul'i, ta ba da wani abu ya sake ta. Saboda kai ma in ka aure mace ko ba kai ba, wani ya aure mace, kuna zaman lafiyan ku, lokaci ɗaya ta ce ita ba kai mata ba, wancan laifi na ne, bana ibada ne, bana bautawa Allah, na kafirta ne, ja sam kai waliyin Allah ne. To akwai halina da bana, ina dukanki, ina zagin iyayenki, sam kawai na gaji. Ba mu san me yake zuciyarta ba. To nan tabbas kar ka yadda ka batta haka, sai ta biya ka. Sai ta biya ka. Wannan shari'a ta tabbatar ta baka wani abin da zaka gamsu ta je, amma kada kai zuciya ka bata saki kawai ta tafi balash, free of charge. A wannan ba ni na faɗa ba, wasu malamai ne suka faɗa gaba da irin wannan dan a hana su irin wannan. Saboda mace in ta haƙuri da matsalar mijinta aljanna ce. Ta haƙuri da matsalar mijinta, akwai mazaje masu matsala kala kala, mun sani muna da matsala ba ɗaya ba.
To ta haƙuri da wannan ibtila'in da Allah mata, za ta samu aljanna. Kamar da ni ma idan na aure wacce ba na so, ko sai da na aure ta na gane tana da aibi, aibubbuka kala kala, to lallai na rufa mata asiri ne, ƙoƙari na dawo ta kan hanya. Wannan shine wajibi na. Saboda haka lafazin idda an ɗora shi ne akan miqdaru ma haddadahu shar, shine kwatankwacin abin da shari'a ta iyakance zaman da mace za ta yi, ana ake idda. Imma iddar matar da aka sake ta thalathata quru, ko matar da wato mijinta ya mutu ya batta, shine za ta yi wata 4 da kwana 10. Ko kuma a ce za ta yi idda matar da ya kasance tana da ciki bi wad'il haml. Dama haka malamai suka kasa su gida uku. Sannan akwai wanda kuma muka faɗa wancan lokaci, ita kwata ta kai sinnil yas, ta kai shekara 60 70. To irin wannan idan aka sake ta, ya za ta yi ta idda? Sai a duba irin tsaranta ko irin shekarunta, kwana nawa suke yi, sai a bata watanni guda 3. Ita ma yarinyar da aka aurar da ita tana yarinya bata fara jini ba aka sake ta, Allah kiyaye, gashi bata balaga ba kuma aka aurar da ita kuma aka sake ta, to me ya kamata a yi? Tunda bata fara jini ba, balta a bata kwanakin iddarta, sai a ce ta yi watanni 3. To wannan shine abin da malamai suka faɗa a wannan ɓangaren. Saboda haka kwanaki ne wanda shari'a ta gindaya su ga matar da mijinta ya mutu ya batta, sawa'un mutuwa ya ko kuma an sake ta. Shin wannan aya za ta iya zama amma ta mamaye duk wata nau'i na mace kamar da muka ambata a yanzu? Malamai suna cewa wannan aya ta yi istithna'i, ta tsame matar da mijinta ya mutu. Matar da mijinta ya mutu ya batta da ciki, to lallai akwai hukunci na daban. Me hukuncin? Malamai suka ce faɗinsa tabaraka wa ta'ala wa ulatul ahmali ajalahunna an yada'na hamlahun, wato ita za ta gama iddata ne idan ta haifi. Wannan shine kauli mafi inganci, duk da cewa akwai sabanin malamai akai. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi mai lamba 4909, Imam Muslim a cikin sahihinsa mujallali na 3 shafi na 705 ta hanyar Abi Salama qala ya ce wani mutum ya zo wajen Abdullah bin Abbas, Allah ya kare da a gare shi, tare da shi akwai Abu Huraira. Sai ke cewa ka bani fatawa mana ga wannan matar da ta haihu, wato ta haihu bacin mijinta ya mutu, mijinta ya mutu sai ta haihu da kwana 40. Na farko mijinta ya mutu, idan miji ya mutu ya bar matarsa, za ta yi idda kwana nawa? Za ta yi kwana nawa? Wato watanni 4 da kwana 10 ko da ya mutu. Sai ko ta haihu. Mun san iddar matar da take da ciki tana karewa ne a yaushe? Bi wadhil hamli, idan ta haihu. To wanne za ta yi? Cin sai ta jira ta yi wannan watanni kwana, wato watanni 4 da kwana 10 bacin ta riga ta haihu bacin kwana 40, wanne ya kamata a yi? To wannan saɓani tun a zamanin sahabbai. Saboda haka sayyidina Ibn Abbas yake ganin cewa atwalul ajalain. Wannan dan ba kuma ta na ba da bayanin atwalul ajalain. Wasu malaman sa ganin abi wannan ra'ayin yafi inganci, shine ra'ayin Ibn Abbas. To amma an samu ruwaya Ibn Abbas ya dawo daga ra'ayinsa, sannan ɗalibansa ma sun dawo daga fatawa akan atwal ajalain. Amma akwai lokacin da yake da muhimmanci, musamman lokacin aka samu saɓani ko kuma sannan al'ada tana da matsala, to a bata atwal ajalain zai fi kyau. Sai yake ganin cewa shi Ibn Abbas a wannan ɓangare me ya kamata a yi? Ai akhirul ajalain. Sai wannan mai tambayar yake ganin shi bacin Allah ya ce wa ulatul ahmali ajlahunna an yada'na hamlahun, wato wa'inda suke da ciki lallai ƙarshen iddan su shine biwadil haml, lokacin da suka haifi. Abu Huraira yana nan sai ce ana ma'a Ibn akhi, shi ma yana bin ra'ayin wannan mutum ba ra'ayin Ibn Abbas ba. Wato ra'ayin Abu Huraira shi ma biwadil hamli annan al'adar ko kuma idda take karewa. Abdullah bin Abbas sai tura Kuraib. Kuraib yaransa ne kuma an san shi, ya zo a hadisin ganin wata wanda kanta matsalar ganin wata da sabanin malamai akan ta, ya san wannan Kuraib din shine. Ya tura ce ga Ummu Salma matan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara yadda a gare ta, ya tambaye ta game da wannan matsala. Sai ta ba da hikaya irin wannan, wata mata sunanta Saba'iyya al-Aslamiyya, wato ita ma mijinta an kashe shi a yaƙi, an kashe shi a yaƙi kuma tana da ciki, an kashe shi da kwana 40 sai ta haifi. Kaga da atwalul ajlain ne bai kamata a ce ta fita daga cikin idda ba. Miji ya mutu da kwana 40 kuma ta haihu, shikenan ta gama idda. Sai ta ƙara kwana 40 shikenan in jini ya ɗauke sai ta fara ado, ta fara kwalliya, ta fara jiran manema. Ko kuma a bari sai ta yi iddar wacce mijinta ya mutu.
Da wannan sai ce sai ta wannan iddar. To amma a nan sai kasance ba haka ba. Saboda haka wannan baiwa Allah sai ta fara kwalliya. Sai wani bawan Allah ya shigo ta ce a ganta tana kwalliya, kin fara kwalliya so ki fara karɓar manema ko? Ta ce ai ba zai yiwu ba har sai kin yi iddar matar da mijinta ya mutu ya bata, wato da ciki. Ya ce sai tattara tufafi na tafi wajen ma'aikin sallam na bashi labari. Na sallam ya ce mata lallai kina da dama, kina da dama ki nemi aure a yanzu, bi ma'ana idda ki ta kare an baki dama. To wannan shine kauli mafi inganci a wannan matsala. Wanda ba su ga wannan hadisi ba suna ba da hukunci akan atwal ajalain, wanda kuma suka gan shi suna canza fatawarsu akan wannan. Saboda haka daga yanzu idan mace tana da ciki, mijinta ya mutu, in bata haihu ba, in bata haihu ba mijinta ya mutu, yaushe za ta haife? Yaushe za ta fita daga cikin idda? Tunda mutawaffa ne arba'ata ashurin wa ashara, wata 4 da kwana 10. Ina jin bakinka baka motsa bakinka ba, ba ka riƙe wata 4 da kwana 10 ba. Ka dan motsa shi a zuciyarka dan ka riƙe abubuwan. To shikenan muna jira wata 4 da kwana 10 sai ta haihu, amma bakwai ni, imma takwas, imma shida, Allah shine mai rayarwa. Yadda muke to ba haka ya kasance ba. To me ya kamata a yi? Shin za mu ja sai ta cika wannan wata 4 da kwana 10, ko kuma a ƙura tunda ta haihu shikenan kawai ta bari jinin al'ada na haihuwa, jinin nifasi ya ɗauke, sai ta yi wankanta ta zama sabo amarya daga duk wanda ya zo ko wanda take so? To kalli mafi inganci in dai da kwana 40 ne ta haihu, to wannan shine wato matsala mafi ko ra'ayi mafi inganci a wajen malamai, wallahu a'lam. Sannan iddar ya musulma shine wanda na bayani ɗazu, iddata wato ba masu ciki ba, wato ya ce ba baiwa ba. Iddata yaushe ne? Idan sake ta aka yi, wato miji ya sake ta, za ta yi jini uku ko kuma tsarki uku a bisa zaɓen da aka karanta. Duk wanda ka ɗauka daidai ne, amma ka ɗauki jini uku ko kuma ka ɗauki tsarki uku, wannan shi ne. Amma kada ka ɗauki wata 3. In ka ɗauki wata 3, ka ɗauko ka sanya shi a inda bai dace ba. Ana sanya wata 3 ne a ina? Ga matar da ta kai sinin la'as ta tsufa, ko kuma yarinyar da bata haihu ba, wato ma'ana bata fara wato jini ba, ita ake sanyawa wata 3. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi yake cewa la yahillu imra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir, bai halatta ba ga matar da ta imani da Allah dan tashi alkiyama an tahidda ala mayyitin fawqa thalathin ko fawqa thalathi layal aw tarwa, cewa idan mace wato aka mata mutuwa kada ta yi idda ko kuma ta wato zaman takawa fiye da kwana 3, sai dai illa ala zaujin, sai dai in mata aure ce. Idan mijinta ne ya mutu, to nan tana buƙatar ta yi watanni 4 da kwana 10. Amma idan ba mata aure bace, kawai za ta yi zaman takaba na kwana 3. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi, hadisi mai lamba 5334. Haka Imam Muslim a cikin sahihin sa hadisi mai lamba 1486 daga hadisin Ummu Habiba da Zainab binti Jahsh, Allah ya kare da a gare su. To a bisa wannan fatawa malamai suka ɗauki wannan ra'ayi. A bisa wannan aka samu saɓani. Idan baiwa ce fa, wasu malamai suka ce alal nisfu minha, wato idan ya budurwa ba baiwa ba, an ce ya wato mai yanci wacce take ba baiwa ba, za ta yi watanni 4 da kwana 10, ita kuma baiwa fa za ta yi watanni 2 da kwana nawa? 5. To wasu malamai suka ce a ba bambanci, saboda wannan ayar in ka duba ta me take cewa wallazina tawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasun bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Ya ce baiwa ko kuma ya bambance? Suka ce a al-hukmu am, hukuncin na gaba ki ne ya hada da baiwa da wacce ba baiwa ba. To idan kuka ce baiwa sai an rage mata to kuma wata 2 da kwana 5, sai ku kawo nasi, ku kawo hadisin sallam ya rage, ko da da'ifi ne a kalle shi a gani shin da'ifin yanjabir ya taqawwa. Malaman fiqh ne suka ce mace baiwa za a bata rabi, amma babu hadisi a bisa haka, babu hadisin da ya tabbatar da wannan matsala. A matsala a bisa wannan, mace ce wato wacce mijinta ya sake ta, sakin kuma wacce za ta iya dawo kamar sake ɗaya ko na biyu, sai mijin ya mutu ya bata, an sake ta sakin dawowa. Wannan matsala tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kuma aka zama dan malam mai ba da fatawa, dan alƙali, saki na ɗaya Da saki na biyu, duk suna cikin ismatul rajul, suna cikin control ɗin miji, muddin idda bata kare ba. Idan miji ya sake matarsa, za ta zauna a gidansa, sunna ce. In ta kuskura ta gudu gidan mahaifinta saboda ta yi fushi, ta yi zunubi, amma dai za ta yi idda a ciki. Inda so samu ne ta dawo gidanka. To ka dawo da ita a cikin idda, sannan aka sake saki na biyu, muddin tana cikin iddan nan bata gama ba, tana cikin kiyayewar miji da control ɗinsa. To sai miji ya mutu, matsala biyu. Me ya kamata ta yi? Malamai suka tasta'anifu, sai ta ci gaba da iddar, ta bar iddar sakin da aka yi mata, tunda iddar sake nawa ne? Tsarki uku ko kuma jini uku. Sai ta ci gaba da idda ta mutawaffa anha zawjuha. Kaga an sake ninka mata kwanaki kenan, an sake ninka mata kwanaki. Saboda me? Saboda daman tana ƙarƙashin ismarsa, za ta gaje shi, za ta gaje shi. Amma da a ce sake uku ya mata, amma dunkulo mata uku, ko ya mata ɗaya ta dawo, ya mata na biyu ta dawo, ya mata na uku, tana ƙara iddar sai mutu, ba ruwanta da iddarsa, daman ya sake ta, ta yi can ya yi can, ba gado, ba ta gaje shi ba, bai gaje ta ba, kuma sannan ba ta yi masa idda ba. To wannan shine abin da malamai suka faɗa ga wannan matsala. A bisa wannan aka samu ijma'i na malamai. Ibn Munzir ya hakaito ijma'i, Imam al-Qurtubi ya kawo bayanin Ibn Munzir a cikin tafsirinsa a wajen wannan aya. Akwai kalmar da ake amfani da ita a fiqh, al-ihdad ko al-hidad, shine takaba. Me ake nufi takaba? Takaba yana bayani ne game da yanayin da za a samu mace a ciki bacin mijinta ya mutu, za a same ta a cikin wani yanayi na daban. Amma matar da aka sake ta tana gidanka, ta kwalle ta mana, ta sha jambaki, ta sha hoda, ta barbada abin nan su menene maskara, ko ba ku sani ba? Yana da kyau ka sani, yana da kyau kada a yi amfani da fata alhanzir da jinin alhanzir dinga shafa maka a fuska, tana shafa maka a fuska, ka ɗauka abin kirki ne. Matan mu da yawa ba sani ba wannan abin da suke shafa. Akwai wanda ake amfani da fatar alade da kuma kitsan alade ake yi, ake hada suke yayyaba a fuskar su, musamman mai tsadar. Saboda haka mai hankali da irin wannan, saboda najis ne, kuma bai halitta ya yi sallah ba, ya sallah. Kuma wani mai kaurin ma idan ka zuba ruwa sai ya dare, ruwan darewa yake. Haka mata ta ɗauki tsimma ta goge kenan, kuma in suka goge sun goge kwalliyar, kuma kwalliya ake so. To akwai hadari, ƴaƴanmu ne, matekunmu ne, ƙannanmu ne, ya kamata a ɗora su akan hanya. Allah ya gyara mana su. To takaba wato bayani game da yanayin da mata ake so ta shigo wacce mijinta Allah ya ɗauki ransa, ta nuna damuwarta da bakin ciki ta rasa mijinta. A jahiliya mace kafin zuwa musulunci kenan, mace tana shiga wannan yanayi, ba wanka ba wanki ba canja tufafi, da sa bakin kaya, bakin ma wanda yake wato yadin ba a surfa shi ba, ba a saka shi ba, kamar yadda ake cewa takaba din, ta sa kayan kaba din a jikinta. Sai wata mata tafi can nesa ita kadai a cikin buka, wani sa'in ma ba a zuwa wajenta sai dai kawai dan abinci. A jiki da tsutsa ba tsutsa duk bata damu ba, har sai ta shekara guda. Da musulunci ya zo sai ya canza wannan, ya kawo abu mai tsafta, ya kawo abu wanda yake ya dace. Amma aka hana duk abin da zai jawo a taba hurumin mamacin nan. Saboda mamaci yana da hurumi. Me huruminsa? Kada a ci mutuncin iyalansa, kada a zo a zaike wa iyalansa a gansu bacin da yana kulle su. Akwai abin da Hausawa mu suke yi wanda bai dace ba. Daga mamaci ya rasu sai a buɗe a ce gidansa halal. Me gidansa halal? Wai gaisuwa muka zo. A ina aka ce sai ka je ka yi wa matan malam wane, matar Alhaji wane gaisuwa? A ina aka ce kai da ajanabi ne ba muharramin ta sai ka je ka mata gaisuwa? Kuma a ina aka ce idan baka yi ba za a ji haushinka ko za ka ɗauki zunubi? Babu dole. Kaga samari suna tururuwa, ana shiga ana kwalliya, ana sa kayan mai kaku, sun sha guga gidan mutuwa malam. Su kuma ga 'yan mata sun zo, su ma an musu mutuwa, suna haka, wasu suna kuka, ana kallo ta gefen idanu, wannan ya kalla, wannan ya kalla. Akwai hadari ai. Yasa ga kukan ma tafiya yake. Wani sa'in ba a tuno kukan sai wani ya zo, tsohuwar kawa ko wacce ta san shi ko wanda ya santa, ya tuno alherinsa sai a fashe da kuka, kuma shi kenan ana tashi an manta. To wallahi ana cin hurumin mamaci. Wani ne ya ce da matarsa yana son ta. Ta ce wallahi ni ma ina son ka. Ya ce bari ke dai. Ce wallahi mai gida ana son ka. Ya ce ke dai bari. Ce wallahi ina son, ko da ka mutu ba zan aure ba. Ya ce ni ko idan kika mutu sai na fatalwa na dawo. Ko zai fatalwa ya dawo ya bata tsoro.
Almuhim, ana cin wato zarafin mamaci, bai kamata a ci zarafinsa ba. Cin zarafin mamaci shine mace ta kwalliya. Za mu zo mu faɗi abin da ba a so mace ta yi. Duk abin da za ki nuna kyawunki ko ki nuna rashin damuwarki babu kyau. Alhidad ɗin ki nuna bakin ciki da damuwa. Ba bakin ciki me yasa Allah ya ɗauke miki shi ba, a'a, bakin cikin rashin sa. Akwai mace tsakanin bakin cikin Allah ya ƙwace mishi ka Allah bai kyauta ba, wallahi azubillah, wannan ma zai kai mutum zuwa kafirci. Amma soyayyar da kuka yi da mutuncin da aka yi, wato mu'asharar da aka yi ta addini, ta sunna, ta fahimtar juna, ta kirki, ta rahama, mawadda da rahama tsakaninku, a tuna wa juna, kuma kada a ce ta tafi lokaci ɗaya, just an yanki ta tafi, haba haba haba. Sai mutum ya ɗan ɗauki lokaci, wato wata 4 kwana 10 yana ɗan tunawa, san daga baya kuma ya dawo cikin hayyacinsa, sannan kuma a koma wata rayuwar daban. Wannan babu laifi idan an yi haka. Malamai suka cewa lafazin al-ihdad bi ma'ana al-mana, wato a hana mace shiga irin wannan yanayin na kwalliya na burge wasu daban, ko kuma ta sa kayan da ta ji daɗi ta manta da mijinta, ba a su. Shine tarkul mar'ati zina, mace ta daina yin kawa, wa tayyib, ta daina sa turare, wa gairi ma da makamantansu, mimma kana min dawa'i aljima, duk abin da zai jawo wani mijinta ya jima'i da ita, to kada ta yi wannan kwalliyar wani ya ganta. Duk shigar da mace za ta yi, mijinta in ta da aure mijinta ya gani ya kusance ta, bai halatta mace ta yi wa wani ba wanda ke muharramin ta ya gani. Ko kuma muraghibat fil khitba, ko kuma abin da za ta yi kwalliyar da za ta yi don cewa fa ni fa free nake, ba aure a kaina. Shi ne za ga sun sako da mayafi daidai wuya, da auren su mayafinsa a sama, idan ba miji sai gansa a wuya, wato a shirye miki ya aje kasuwa, wanda zai shiga ya shiga. Ce idan mace aka mata mutuwa, to saboda wajibi ne mace ta shiga wannan yanayi, wajibi ne, kusan ijma'in malamai ne, ijma'i ne, ba wanda ya yi khilafi, ba wanda ya saba musu, lalle mace ta aganta da wannan siffa. To daga cikin abin da aka haramta mace kada ta sa bacin mijinta ya mutu, lallai kada ta sa kwalli, kwalli da aka sani, kwalli imma na bature, imma na Indiya mai bakin nan, ko kuma nama na gargajiya mai dan haske haske, kada ta sa. Kai har da magani, har wanda yake in magani ne shi. Akwai sahabiya mijinta ya mutu sai ta samu ciwon ido, sai suka yi ƙarar jama'a sallam cewa ko za ta sa kwalli kamar ithmid ko uthmud, magani ne yana maganin ciwon ido, musamman mai yajin. Idan kai ma idan kana da hakiya, ko idan kana dan hararagarke, ko yana dan kalle kalle, kaga duhu duhu, kaga haske haske, to ka samu uthmud din ka sace da akwai zafi sosai, yana wanke dattin ido, musamman in za ka sa kai bacci sai ga ya tattara dattin a gefe, ka tashi ka wanke daga. To an sallame ce a kar ta sa. Sai ba su misali ga matar take zama a zamanin jahiliya, shekara guda tana cikin wannan wato bala'i na matsi da matsantawa kai da rashin cin abin kirki da rashin sa tufafi yake da rashin tsafta. Yace mace ta hakura a wannan balantana kawai ciwon ido a yanzu. To bai halarta mace ta sa kwalli ba. Yanzu in tana ciwon ido akwai magani, akwai magani ake sa na ɗagawa, tana shi ba kwalliya bace. To akwai ruwaya da aka samu ta Ummu Salma, Allah ya ƙara da a gare ta, da aka tambaye ta irin wannan, tace in dai sai ya zama dole dole sai an sa kwallin nan ba wani magani sai shi, to ta sa da dare da safe sai ta goge. Bi ma'ana kada wani ya zo ganta da kwalli a ido. Kuma kwalli mai kyau, in dai mai kyau ne, nan da nan zai bace. Alwala ma ɗaya aka ya tafi. To ta sa shi magani ta wanke da safe, wannan babu laifi. Amma ta bari a gani wannan ko ta yi laifi. At-tib, sa perfumes, turare. Daman haramun ne mace ta sa turare ta fita, sawa'un mai aure ce ko mara aure, haramun ne. Har shuwa ɗin nan, shuwa suka ce masa sure. Suran nan shuwa haramun ne ke sa ki fita da auren ki ko ba auren ki. Saboda fa innaha zaniya, yadda zuwa cikin hadisi suwanta mazanaciya, Allah ya mu, Allah shirye su. Saboda ina ja hankalin maza. Akwai wani turare na matan ya fi na mazan tashin hankali. Shi da ka je shi hankalinka sai tashi, hankalinsa kai sai tashi. To kaga wannan abun ba shi da daɗi. Sannan kada sa tufafin da wato aka je mai shi aka saka shi, wato tufafi mai luwai-luwai, yadi mai luwai-luwai. To yanzu mu da tufafin mu duk luwai-luwai ne, an riga an je mai shi an saka shi, ya kenan. Malamai suka ce ta sa kaya mafi muni gare ta, kaya mafi muni gare ta. Mu lokacin da a wannan ƙasa ake saka tufafi, saka ake yi. Lokacin da sai a samu wato kamar ulu, a samu kamar auduga, sai a saka tufafi. To lallai mata a lokacin sai a sa kayan wanda suke sawa, wato kaba. Ko ya san kaba nan yan kaba ne, ko ya san yan kaba, ya san kaba da ake sarwa. Ban sani ba yanzu akwai ko babu, wallahu alam. Ina jin akwai ko? Ni dai ban taba gani ba. To ala kulli hal akwai?
Tana nan ko? To alhamdulillah. To akwai wanda bai san kaba ba ya je kaba. To da mutanen da suna sa kaba, sai a sa mata kaba a jiki. Tana ta kaba. Ba ta sa kaya fes fes ba, kaya mai kyau, mai auduga an je mai ta ta kwalliya, a ba ta ba. Sai ta sa kayan da in ka kalla ma za ka kaura kanka. Dan kada ka sake kallon ta ke sha'awata. Duk abin da za ka kalla kai sha'awata an kawo da shi. Haka mai ta kaba ake so ta yi. Sannan ba ta yi ƙunshi ba, ba ta sa lalle ba. Sawa'un rani da ranu da ramu da lallan kowanne ne ba kar ta sa. Duk abin da zai gyara mata fata kar ta sa shi. Wasu malamai suka ce har mai kar ta shafa. Har mai kar ta shafa, da mai zai sa fata ta laushi laushi, wani man yana da kanshi kar ta shafa shi. Wasu malamai suka ce zauna da kaya ɗaya, wannan babu hujja. Wato za ta iya canza kaya amma marasa kyau. Kaya ba masu jan hankali ba, kaya masu duhu duhu wanda ba su ja hankali ba. Sannan kar ta sa tufafi mu'asfar. Me mu'asfar? Wato wanda aka rina shi da yelo yelo. Duk tufafin da yake an rana shi kar ta sanya shi. Yasa malamai ba samu saɓani ba akan wato wacce mijinta ya mutu ba laifi ta sanya farin tufafi ko baki. Suka ce baki daman abu ne mara kyau. Fari kuma saboda nassin bai zo ya hana ba. Hadisin bai ce banda fari ba, tunda bai ce banda fari ba za ta iya sa fari. To wanda kuma suke tsoron kar ta sa fari ya ƙara mata kyau suka ce kar ta sa. Sannan kada sa tufafin da aka yi masa shi ma aka sa shi da rini, rini na zamani ko rini na bature, wanda ake sayan shi a cikin wato jar ƙasa, a sa tufafin da ana rini da jar ƙasa, sai a sa tufafi a ciki, sai a tsamo shi, sannan sai ya zama kaman wato an masa rini kenan. Kada sanya kayan awarwaro, sawa'un na zinariya ne ko na azurfa ne ko na dalma ko na bakin ƙarfe. Kar ta sa wato sarka, kar ta sa zobe, kar ta sa dan kunne, duk kada a ganta da wannan abu. Duk abin da za ta ja hankalin namiji kar ta sa. A nuna cewa lallai ga ta a cikin hali na bakin ciki na damuwa, mijinta baya nan. Dalili a bisa wannan shine akwai hadisai da dama, amma ina zan kawo guda biyu. Akwai hadisin Ummu Atiyya, Allah ya ƙara da a gare ta, take cewa kunna nunha an nuhidda ala almayyit fawqa thalathin. Wato an sallam yana hana su da su yi wato zaman takaba ga mamacin su fiye da kwana 3. Sai dai ga matar take mata aure ce. In mata aure ce za ta yi wata 4 da kwana 10. Wannan shine abin da shari'a ta tabbatar. Ta ce wala naktahil, ba za mu sa kwalli ba, ba za mu sa turare ba, ba za mu sa tufafin da aka je mai shi ba ko aka sa masa wato aka rina shi. Illa sawba asbin, sai tufafin da yake ba a je mai shi ba, wato ba a gama saka shi ba. Wanda ba a saka shi ba, ka san auduga ba ta laushi ba, saka ba ta kyau ba tunda ba a saka shi ba. Wannan Imam Bukhari ya rawaito da Muslim. Akwai riwaya ta Abi Dawud, Imam Nasa'i, Imam Ahmad da wani su da isnadi ingantacce daga Ummi Salma, Allah ya kare da gare ta, take cewa an sallame ce matar da mijinta ya mutu kada ta sanya tufafi mu'asfar. Me mu'asfar? Duk tufafi mai kala yellow. Wato akwai turaren za'afaran. Za'afaran wato daga bishiya ake samun sa. Ana amfani da ruwansa a rina kaya. Da idan ango ya aure ana ganewa na ango ne ya daga taron za'afaran, za ga shi dukkinsa ya yi yellow yellow. Ƙasar inda ta shahara da wannan turare na za'afaran yana da yawa, kuma sannan akwai wani daga cikinsa ana amfani da shi wajen shi ma cin abinci. Shi za'afaran yana da fa'ida, yana da ƙanshi, ana sanya shi a jiki, kuma ana sanya shi a tufafi, kuma ana iya sanya shi a wani kala na abinci. Yana iya ba da canza launi na shinkafa. In kana ka gaji da shinkafa kullum fara, sai ka dan ɗiga masa yellow, sai ga shinkafa ta zama yellow da fara-fara, sai mutum ya ci ta hankalinsa a kwance. Fakulu hani'an mari'a. Sannan kada a sa kwalli, sannan kada a sa wato tufafin da yake an rina shi da ƙasa, ko da wace irin ƙasa ce ko turɓaya, kada mutum ya sanya shi. Sannan kada mutum ya sa lalle, kada ya sa gwal a jikinsa ko kuma awarwaro da makamantansu. Yajuzu lil mutawaffa zawjuha ko anha zawjuha libsu thiyab al bid. Wannan shi inda muka faɗa, ya halta mace wanda mijinta ya mutu ta sanya tufafi fari, saboda ba a samu nassin da ya hana ba. Kuma min babi aula in ta sa fari babu ko ba laifi. To sannan aka samu saɓani wajen malamai, shin dole wato ta yi iddata a gidan da mijinta ya mutu ya bata, ko ta tashi ta bar gidan ta koma gidan iyayenta? An samu hadisai wanda ba su inganta ba, hadisan sa da rauni kwai da gaske, wanda aka samu Annabi sallam ya ce ta zauna a gidanta. Sannan aka samu fatawoyin sahabbai, fatawoyi na sahabbai su ma wasu ba su inganta ba, wansu kuma babu isnadi cewa lallai kar ta bar gidanta.
Wasu suka ce tunda nassi bai bata mahallin zama ba, duk inda ta yi babu laifi. In ma ta koma gidan mahaifinta ta yi ta kabarta a can, ko ta yi gidan da mijinta wato Allah ya ɗauki ransa. To amma wasu malamai sun tafi wajen haɗa wannan al'amari cewa tunda mijinta wato Allah ya ɗauki ransa tana gidansa, ya daga cikin alwafa, cika alƙawari da mutunta shi da kare mutuncinsa, ko da bayan baya nan ta kula da gidansa, ta zauna a gidansa har sai ta gama iddata, ta gama ta kaba. To wannan shine kauli wanda zaka ji hankalinka ya kwanta, saboda idan kana so a maka kai ma ka yi irin wannan alkhairi ne. Kamar ziyarar makabarta suna ce mai kyau, babba, mutum ya je masa addu'a. Kai in bata zama wajibi ba, mutum ya bai da ita wajibi gare shi. Saboda zaka so wata ran kana kwance ko ni na kwance na zo a yi min addu'a. Lokacin da aikin mutum ya tsaya, Allah ya ba mutum daidai ladansa, ga ladanka nan 45 shikenan, babu ƙari. Ta ba shi da 'ya'ya salihai da su masa addu'a, dangi sun manta da shi ko ya kama harkarsa. To za ka so wani bawan Allah mai wucewa ya ce Allah sarki ga makwantai, ya shiga ciki ya ce Allah jikan makwantan nan, Allah musu rahama. Sai ka samu wannan daraja, sai ka Allah ya ɗaukaka maka daga 45 ko kuma 40, 55, 60 misali nake bayarwa. Wai ba haka ba ne, amma dai Allah zai ƙara maka lada alkhairi. To mutum irin wannan ya dinga kulawa da wanda suka mutu, ya dinga zuwa na kai musu ziyara. Allah ya ba da ikon wanda kawo wanda zai mana ziyara ya mu samu lada a ciki. Ibn al-Munzir, kamar da Imam al-Qurtubi ya rawaito, yake cewa rakhasa kullu man ahfazu anhu fi libs al-bayad. Yace duk wanda zan iya ɗaukan ilimi a wajensa, ko wanda ɗauki ilimi a wajensa, sun cewa lallai mace za ta isa irin wannan tufafi da fari da kuma min babi aula baki. An samu saɓani wajen sanya alharir. Mai alhariri? Siliki. Ba siliki namu ba, akwai siliki fake na ƙarya, akwai siliki mai tsadar. Shi siliki mai tsadar da zaka kama shi ka cikuikuya shi, ka zauna a kai, kana ɗaga shi zai sake warewa, ba alamar an cikuikuye shi. Shine mai kyan. Shi mai kyan ana yin sa da wato silicon, daga wato wata tsutsa ce take saka shi. Kamar yadda zuma take saka gidan zuma da zumata, to haka wannan tsutsar ita ce take saka silk. Sai a ɗauko zaren sai a saka shi da zama silk. Tufafi ne mafi tsada a duniya. To akwai fake ɗinsa da ake da petroleum. Za a gan shi ba shi da tsada, petroleum ake haɗa shi. To na petroleum za ka iya sanya shi. To amma ni ba zan iya ba da hukunci akan shin ya halatta maza su sa ba, saboda yana kama da irin na asali. Amma ya halatta namiji ya sanya na asali a bisa lalura. Kamar mutum yana da wato in ya sa tufafi na auduga sai jikinsa dinga ƙaiƙayi haka kawai, wata cuta ce ta fito. Daga ya sa auduga a jikinsa, cotton kenan, sai jikin ya fara ƙaiƙayi. To ba tufafin da ya sa, ya halatta ya sa siliki, lalura kenan. Mutumin da yake da kwarkwata a jikinsa, daga ya sa kayan auduga cotton sai kwarkwata, sai cizo. To amma idan ya sa siliki, kwarkwata ba ta iya zama, sai ta zame zuyi, sai ta yi ƙasa, ba ta iya zama a jiki ba, ikon Allah. To wannan babu laifi mutum ya sa. To amma in banda wannan lalura bai halatta namiji ya sa ba, haramun ne namiji ya sa siliki, alhariri, haramun ne ya sa zinariya, ya sa azurfa. Zinariya ko azurfa a bisa lalura. Kan mutum Allah kiyaye ya je yana tafiya mota ta zo ta dauje masa hanci, ta ɗauke hanci. Babu na roba, babu na katako, sai ya sa na azurfa ko na gwal, babu laifi, babu laifi, Allah kiyaye. Ko kunne ya ɗauke, babu na roba, babu na katako, sai ya sa na azurfa, wannan a bisa lalura. Amma tun da aka samu na gwal, ai za a samu na roba da na katako, tunda gwal da azurfa sun fi roba da katako tsada. To an samu saɓani, shin ya halatta matar da take ta kaba da sa alhariri? Wasu malamai suka halatta, wanda suka halatta suka ce ai a cikin hadisan da na Ummu Atiya da Ummu Salma ba su kama magana alhariri ba. An ce kada ta yi ƙunshi, kada ta sa turare, kada ta sa gwalagwale, duk ba a ce alhariri ba, kuma an san alharirin a lokacin. Su ya halatta sa. Wani suka ce a'a, alhariri ya sunansa tufafi ne mai tsada, san tufafi ne na kawa, tunda akwai kawa akwai zina, bai halatta sa ba. Inda sa ta ƙara kyau, za ta ƙara burge wani, musamman shi alhariri yana ba da shape, yana kwantawa a jiki ya ba da shape, to kaga min babu aula ma kar ta sanya shi. Saboda haka ittiba'u sunna, bin sunna ma'aikin sallam shi fi dacewa mutum ya bi a bisa wannan matsala. To wata matsala kuma a ce mace ce mai ciki da cikinta, tunda ciki wata 9 yake a galabiyan. To sannan mijinta ya mutu, Shin idan ta wuce ta zo watanni 4 da kwana 10 za ta yin idda? Malamai suka ce a har sai ta cika wannan wad'il hamli din, har sai ta cika wad'il hamli. Ko kuma tana da ciki sannan bata cika wannan kwanaki ba, amma ta tarar da watanni 4 da kwana 10, shin za ta iya fita daga cikin iddata da ta kaba ko ba ta fita ba? Malamai suka ce a dole sai ta bi wannan tsari da aka bayar, tunda ciki gaida bi wad'il hamli shine nasu. Wannan shine ra'ayin Abi Huraira da ra'ayin wasu agalabiya na sahabbai da Ummu Salma da muka karanta. Wannan yafi ƙarfi a cikin wannan ruwaya. Fadin tabaraka wa ta'ala yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurun wa ashra. Yatarabbasna za su dako suna jira, sannan za su hana kansu duk abin da aka hana su sanyawa a jikinsu, duk abin da zai ja musu aure ko ya jawo a sha'awar su ko abin da zai jawo a nemi auren su. Lafazin zai tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurun wa ashra ya ƙunshi ma'anar al-ayyam bi layaliha, wato dare da rana, dare da yini ake nufi, dare da yini. Sai an cika wata 4 da kwana 10 cif. Idan ta yi wata 4 da kwana 9 ko da yini 9 babu kwana ɗaya bai yi ba, sai ta cika cif. Sai suka ce al-ayyamu wal layali, dare da yini. In ta cika dare da yini to an samu abin da ake buƙata. Wa qawlu fadinsa fala junaha alaikum ya fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf, wato babu laifi na daga abin da suka aikata wa kawukansu bacin an samu wato cikar lokaci na idda ko kuma na takaba su lokaci ya kare. Shine abin da ake nufi ta shirin yin aure, kuma auren nan na halal, kuma wanda zai biya mata buƙata. Anan za mu ji maganar Ibn Kathir yake cewa fa idza balagna ajlahunna, idan suka kai ajalinsu, wato in qadat iddatuhunna, iddasu ta kare. Qalahu ad-Dhahhak, Dhahhak ne faɗi wannan da Rabi' ibn Anas. Fala junaha alaikum, babu laifi gare su. Imam Zuhri yake cewa ai ala awliyaiha, wato waliyan al'amarinta, guardian ɗinta. Tabbas mace tana buƙatar tarairaya, tana buƙatar kulawa. Bai kamata a cikin mace ita kadai ta rayuwarta ita kadai ba. Ko da an sake ta, ko da mijinta ya mutu, lallai akwai, ko da ta taɓa aure, ko da bazawara ce. Mun san bazawara idan ta zo an zo yin aure ana so a ji ra'ayinta wajen aure, to amma dai a samu akwai maza a kanta masu kula da ita. Shi yasa ba addinin da ya ba mace yanci da kariya da katanga kamar addinin musulunci. Ba wata halitta da ta samu gata kamar mace. Akwai a samanta akwai iyayenta, ƙasanta akwai ƴaƴanta, damanta akwai yayyanta, gefenta akwai ƙannanta, a tsakiya take. Idan mutum yana da yayarsa, mahaifinsa ya rasu, shi kuma ƙanin nan ya yi aure, ita yarinyar za ta dawo mijinta ya sake ta ko mijinta ya mutu, gidan ƙani za ta dawo ya ci da ita. Idan dukiyarta da aka bata na gado yana hannun ƙaninta yana juyawa, dole ya ci da ita kuma ya kula da dukiyarta, ya kula da dukiyarta. Idan ma yayanta ne haka, idan ma ɗanta ne haka, bai halatta ba mace mijinta ya mutu ko kuma babanta ya rasu ta samu kuɗin gado, sannan ɗanta yana juya kuɗinsa a kasuwa ya ce hajiya ni ba zan ci da ke yin kina da kuɗi, ke maloniya ce, ka kuɗin ki na gado na ce da ke. A wannan ba biyayya, da ba ya tarbiyya kenan. Dole ɗan nan ya je ya shiga cikin rana ya gumi ya fafatuka, in ma zai je a dake shi a naushe shi ya ji ciwo ya samu kuɗi ya ci da babarsa, wai shi ɗan halas. Amma kuɗin tana nan a banki yana hutawa ko da cikin inuwa ko an haƙa rami an binne. Wanda mace an bata wannan gata kuma a kula da ita. Fi ma fa'alna, wato abin da ake fa'alna tun daga zamirin niswa, nun niswa, ya'ni an-nisa allati inqadat iddatuhunna, wato abin da suka aikata, su suka aikata wannan, wato matekun da idda su ta kare. Imam al-Aufi ya rawaito daga Ibn Abbas, ai idza tulliqat al-mar'atu aw mata anha zawjuha, idan aka sake mace ko kuma ko mijinta ya mutu, fa idan qadat iddatuha, idan idda ta kare, fala junaha alaiha, babu laifi gare ta an ta tazayyan, ta yi kwalliya, ta yi wanka, ta yi fes, ta yi wanka da turaren da sabulun da yake da ƙanshi, amma an taimaka da shi kar ta fitar da shi a jikin ƙanshinsa. Sannan wata tasanna'u, ta yi wata kwalliya ta daban wata ta jawo hankali, lallai ta nuna cewa ita ba irin ba jiya bace, jiya ba yau ba, jiya muna rashin miji, yau kuma ba miji. Wato ta tasanna'u wa ta ta'arrad lil mutazawwijin ko ta tasta'iddu lizawaj, wato ta shirin yin aure. Ya za a mace ta nuna ta shirin aure yanayinta, Wato ya ce fadhalika al ma'ruf shine faɗin sa bil ma'ruf. Me yasa ya ce bil ma'ruf? Kar ta yi abin da yake haram, ta sa kaya tsirara, su fito da al'aurata, su fito da shafin jikinta, sannan ta karere muryarta yadda namiji zai je sha'awata, maimakon a zo aure kuma a fada inda Allah ba ya so, ko ta sa turare ta fita da shi. Wannan duk shine ya ce bil ma'ruf. Bil ma'ruf daidai abin da shari'a ta gindaya shi za a tsaya, shine bil ma'ruf din, kada a kauce. An rawaito daga Maiqal ko Muqatil ibn Hayyan da makamacin wannan bayani. Ibn Jurayj daga Mujahid yake cewa fala junaha alaikum fiha fa'alna fi anfusihim bil ma'ruf, qala an-nikahu al-halal at-tayyib, wato aure na halal kuma mai kyau. Ba akwai aure na halal kuma ba mai kyau ba, akwai aure mai kyau kuma ba na halal ba. To su ake su hada wannan sifofi guda uku, aure ne na halal kuma mai kyau. An rawaito wannan daga Hassan da Imam Zuhri da Suddi da makamancin haka. Wannan shine ƙarshen abin da za mu ɗauka a yau. Za mu ba da dama inda akwai tambaya ɗaya ko biyu a yi gobe insha Allah ma ɗora akan wannan matsala. Wallahu ta'ala a'lam. Ko tambaya ko ɗaya ko biyu akan wallah. Ashe ba ka lafiya.
Muna son ƙarin bayani akan ziyarar makabarta.
Na'am.
Idan mutum ya je, me zai ci ko me zai yi, kuma na zai kalla in zai addu'a?
Na'am. To Allah saka da alkhairi. Malam yana magana game da ziyarar makabarta. An sallama yake cewa hadisin ga tace ala qad kuntu nahaytukum an zatil quburi ala fazuruha. Yace a saurara, da na hana ku ziyartar makabartu. Yace ala a saurara lalle fazuruha. Wa dinga ziyartar makabartu. A wata ce fa inna tudhakkirukum al-akhirah. Za tana muku lahira. Uthman bin Affan ya kasance an rawaito wato wani sa'in ya kanta alqur'ani, ya kanta ayoyin da suke magana akan aljanna da wuta, sai ya ƙi yin kuka. Ya danganta, wani sa'in kukan zuwa yake, amma muddin ya shiga makabarta sai zubar da hawaye. Suka ce mai sa'in kanta alqur'ani, kanta ayoyin da suke magana akan aljanna wuta baka kuka, amma in ka zo makabarta sai ka zubar da hawaye. Yace fa inna awwalu manzil min manazil akhirah, saboda kabari shine mataki na farko na lahira. Idan yayi kyau duk abin da suke bayan sa sai kyau. In kabari ya lalace, ya mugusta, ya lalace, aiki abin ba magana, to tashin hankali, to duk abin da ya zo bayan sa ba shi da kyau. Saboda haka sunna ce mutum ya ziyarci makabarta. An sallam ya kasance yana ziyarar Baqiya. Baqiya ga gidansa bai fi tattaki kaɗan zai ba, kaman katangan nan zuwa wancan gidan, haka Baqiya take gidan Annabi sallam, babu nisa. Wani lokaci yana bacci ma malaka zai tashe shi. Wata rana Nana Aisha tana bacci, bata ji jikin Annabi ba a jikinta. Tawawaka bata ji shi ba, tawawaka cikin masallaci bata ji shi ba, ya tabi shi. Ta ɗauka ya shiga cikin ɗakin kishiyoyinta, ya tabi shi makabarta, sai ta je na addu'a. Wannan hadisi mun karanta shi a cikin ahkamul janaiz. Da ya jiyo sai ta jiyo, sai ta fito a guje, sai ya ga duhu yana gudu, sai gane ita ce. Yana zuwa ɗaki sai ɗaura hannunsa akan ƙirjinta, zuciyarta ta buga das das das, saboda tsoron kar mai gida ya ganta ko ta bi shi me yake yi. Sai ke ce ai malaka Jibril ne yana bacci tashe shi ya je wa ƴan bakiya addu'a. Duk inda Rasul ya shiga musu addu'a sun tsira. Sun tsira. Duk wanda yake da ake masa azaba insha Allah Allah ya ɗauke masa. Matsalar kawai shine idan hakkin jama'a ya ci. Annabi ya kasance idan mutum ana bin sa bashi baya masa sallah. To malamai sun tsame da irin wa'annan wanda ana bin sa bashi ya mutu da bashi, Allah ya kiyashe mu cin bashi. Allah ka ba mu iko mu biya bashi sukan da ake bin kan mutu. Saboda haka ya ce ba zai biya wa dan uwanku. Idan mutum ya biya shi, in bai biya sai ki masalla. To amma Annabi sai je musu wannan addu'a. Annabi kan ya fuku sai da ya je shuhada Uhud ya musu addu'a. Kamar ya sallama da shi, suka ce ka annahu yuwaddi'uhum, kaka ce yana sallama da mutanen Baqi'a da mutanen shuhada Uhud. To lallai idan mutum ya shiga zai addu'a. Ba a ce ka shiga da kafar dama ko kafar hagu ba, tunda ba masallaci ba ne. To amma makabartu yadda aka sani a gargajiyance da kuma shari'a, aljanu suna nan. Aljanu suna zama a makabarta. Shi yasa bai halatta kai sallah a makabarta ba, bai halatta ka gina masallaci a cikin makabarta ba. Wannan matsala ce ta fiqiha, malamai sun tattauna akai. Saboda mutum zai addu'a ya ce assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun nas'alullaha lana wa lakum al-afiyata was sadad. Akwai addu'o'i kala kala, rahimallahu almustaqbilina minkum mustaakhirin. Addu'a ce aka musu assalamu alaikum dara qaumin mu'minin, wato amincin Allah tabbata a gare ku ya ma abota wannan gida mu'minai, amincin Allah tabbata a gare ku, Allah ya rahama ga wanda suka rigaye mu da wanda za su zo daga baya. Kaga mutum ya musu shi ma yawa kansa.
To babu laifi mutum ya je kabarin wanda ya sani ya masa addu'a ta musamman. To sallam ya kasance yana kallon alƙibla. Yana kallon alƙibla, kamar idan kabarin na bayansa sai kalli alƙibla ya masa. Wani lokacin kuma ya sanya shi a gaba, in kabarin wato kamar kusa da alƙibla ne ba hanya, sai sanya shi a gabansa sai masa addu'a. Asalam yana yawan ziyartar makabartu don ya koya mana. Idan ya koya mana sai ga mu kuma yanzu makabarta ce gurin da the list a ƙarshen abin da nake zuwa a rayuwata. Wani ma idan zo makabartar sai ya fakin yana waje ba zai shiga ba, je yake kan mala'iku za su kama shi, kamar ana bin sa bashi. To amma ka shiga ka ga gidanka, next future gidanka ya za a yi masa. Akwai wanda suke siyan makabartu, nan filin za a binne ni, ya riga ya siya ya bukin. Dan wani ya bayani za a samu tiles, za a samu siminti kaza, za a gyara mishi, a nan kula man da shi. Duk wannan ba shi ba ne. Da me za ka kula shi, da me za ka gyara shi, da me za ka gina shi? Da ibada, da bautawa Allah, da nafilfili, da kiyamul laili, da sadaka, da bin iyaye, da abin da Allah yake so. Duk abin da Allah ba so ka bari, sai ka gina kabarinka. Sai ka gan shi malam wani ban sha'awa, gashi an sa ka a matse, amma kan ana dawo da ranka sai gan shi mai faɗin gaske iyakacin ganin ka. Idan mutum ya shiga kabari zai ga wani mutum ya zo masa mana, in bawan Allah ne, wani mutum kyakkyawa mai kanshi, ya ce wane ne kai, ban taɓa ganin ka ba. Ya ce ana amaluka salih, ni aikin kai nagari. Idan mutum bai kyautata ba a duniya, sai kuma mutum mummuna mai wari ya zo masa, ka maza can wane ne kai? Ya ce ana amaluka sayyi, ni aikin ka ne mara kyau. Ya zo rungume shi, haka za su zauna har Allah ya tashi alƙiyamarsa. Banda dukan mala'iku, banda cizon kunama da macizai, banda kabarin ya matse shi, banda kuma kabarin ransa a ɗauke shi a kai jahannama, yana kallon jahannama. Idan ya ga jahannama, ya ga bala'in da zai tarar, ce ya rabbi la tuqimi sa'a, shi Allah kar ka tashi alƙiyama. Sai gwammace ya zauna a cikin halin da yake ci akan Allah tashi alƙiyamarsa. To lallai mu dinga zuwa makabarta, mu dinga addu'a, mu dinga neman Allah. Wa alaikum assalam. Alaikum salam. Na'am. Saki na uku. Saki na uku an gama ai. Ai idan ba za a yi wannan ba. Ai saki na uku shikenan. Ai saki na uku idan miji ya saki matarsa ala kiyaye, yayi kuskure, yayi kasassaba, ni kasassaba nan ya kiranta. Da na sani mara kyau. Duk mutumin da ya dinga jefo ɗaya, saki na ɗaya, na biyu, har ya zo na uku, an gama, an rufe littafinsa. Muddin ya ce ukun nan an shiga, sawa'un ba shi da iko da ita, ba magana dawowa dawo, ba raja. Tunda ba raja'a kuma sannan ba ta yi idda a gidansa ba, wanda ba shi ba ita, ita kwashe kayanta ta koma gidan iyayenta. Sannan mijin ya mutu a ciki babu gado. Ai abin akwai hadari. Yasa mutum na farko wallahi ka auri matar da zaka iya zama da ita. Ni shawara ta kenan, ka auri matar da za ta fahimce ka. In ka ce mu tafi gabas, mu tafi gabas. In ka ce mu tafi Makka mu mutu, tafi ka. Amma duk mutum matar da ka ce mata zo mu tafi Makka mu mutu, ce na ki iyayena, akwai matsala. Wannan zamanin da masifa suka yawa, ga corona, ga COVID-19, ga sababbi suna zuwa, ga talauci, ga zafin rana, ga babu, ga rikici na addini, ga rikici na siyasa, ga rikici wanda ma ba san asalinsa ba. Sannan ga matarka tana zafafa maka gida, sai hypertension, sai hawa jini malam, ka ji mutum an kai shuga ya kama shi, dan saurayi da shi shekara 30 shuga malam. Me zafi? Ka auri matar da za ku daidaita. Wa sallaman taslima salatin mata, ka ce mata ta ji, ta ɗauka, ta ɗauka, ta aje, ta aje. Wallahi kuma akwai su. In kana so ka ba da ciki a walewan. Wa alaikum salam. Na'am.
Kamar matan da musulunci ya haramta musu idan za su fita unguwa su sa turare. To macen da ya kasance a halittar jikinta tana da warin ƙashi da ake faɗa a Hausa. To ita kuma wannan wani irin abu musulunci ya tanadar mata?
Ai Allah saka da alkhairi. Malam ya tambaya mai kyau. Akwai wanda Allah tabaraka ta'ala naturally ya yi jikin su wani yake suna da makin skin cancer ko blood cancer ko kuma wani abu dai, body cancer, wani wari ne a jiki. Duk abin da suka bai tawa. To ya halatta matan nan ta sa turare ta fita? Bai halatta ba. Amma ya halatta sa turare a gidansu. Kada ƴan uwanta su ji kanshi. Kada wanda suke muharramanta su ji warin jikinta, sai dai kanshinta. Amma duk wanda yake ya halatta ya aure ta, Kuma ko shedan ne ko mugu ne ko iblis ne, shi ya ji warinta. To idan ya ji warin sai ya gudu. Ka gane hikima ai. Wato idan ya ji warinta ba zai kusance ta ba, ba zai kalle ta ba, sai ya toshe hancinsa. Maimakon ya ji kanshi ya sake kallo, to wannan ma ba zai sake kallo ba. Kaga ta kori shedanu, ta kori mugayen mutane, ta kori wanda za su kalle ta. To amma dai a gida ta sa abin kanshi tana da shi, ta dinga wanka akan lokaci, kuma ta dinga canza abubuwan kanshi kala kala. Akwai abin da na gani wani ke bayani irin matan da kuma mazan da ba sa iya jin kanshi, kanshi duk ɗaya ne a wajen. Suka ce su samu abubuwa different masu kanshi gida huɗu daban-daban, wannan kanshin su daban, wannan daban, wannan daban daban. Kullum mutum ya dinga sawa a hanci yana karawa kullum haka, a hankali sai ga hancin ya fara gane wannan daban, wannan daban, wannan daban, sai ya dawo kenan. To haka ma in mutum ba ji sosai, shi ma ya samu sauti kala, ba sauti kiɗa ba, wato magana, wani sauti kiɗa ne. To magana ɗan ƙara kaɗan, wacce tafi ta ƙara, wacce tafi ta ƙara mai ƙara da yawa, sai dinga sawa a kunnensa a hankali. To kunnen zai dinga ganewa a hankali a hankali. Haka ma idan mutum baya gani sosai, baya kanta alƙur'ani, wato ya samu ƙur'ani mai ɗan girma kaɗan irin na malam, tunda shi ma malam baya ya dinga gani a hankali a hankali a hankali a hankali, ga idan ka ya fara karanta alƙur'ani. Akwai mu'jiza ta alƙur'ani, sai ka kasa karanta littafi amma ƙur'ani ka karanta shi. Wannan baiwa ce Allah ya alƙur'ani, ba a cika samun sa a cikin littattafai ba. Saboda haka ita wannan matar mai wari, kar ta sa turare ta fita, amma a gida ta sa, wallahu a'lam. Na'am. Wa alaikum salam.
Matan da ake musu aure wanda ba su balaga nan ba, suna ɗan yara, su ma wannan ana tara da su?
Na'am. Tunda matarsa ce ya halatta tara da ita. To amma kamar da na faɗa wancan lokaci, zamani ya zo ai. Zamani ya zo, tunda abu ne na sirri, ba a sani ba ana yi ko ba a yi. Kuma ba a ce mu bincika ba, ba a ce mu tambaya ba. Shin mutumin da ya auri mata ya shekara 6, 7, 8, 9, 10, yana kusanta su ko ba ya yi? Wannan ba a ce mu bincika ba, amma aura ne a fahimta ta aura mai hankali, a aurawa mai hankali wanda ba zai cuce ta ba, ba zai mata ganganci ba, wanda zai kula da ita. Wani ma ya ɗauke ta kamar yarsa, ya dinga saba ta a baya yana goya ta har sai ta balaga, har sai ta balaga. An sallam haka yana na Aisha, ba mu san me ya faru ba a lokacin, amma yadda ya ɗauke har tsere suke sallam, ta hau doki, hau doki, ta wuce shi. Idan aka zo sallah, akwai Habasha, wato Laraban Habasha suna zuwa suna wasanni a cikin masallaci, sai ya kasa kasa da kafadarsa, sai ya buɗe mata mafi sai ta kalla. Abin da ake wa yara yana yawa na Aisha. Ke sa aka ce ku auri ƙananan yara, kun je kuna auren zaurawa. To amma fi kullin khair, kowanne akwai alkhairinsa, kowanne akwai alkhairinsa. To amma wannan al'amarin ni a gani na, dangin ango su kira shi su masa bayani. Su ma dangin mata kan su kunya su kira shi, gashi mun aure maka da ƴan mu shekara 7, shekara 8, ka mutunta ta, duk abin da za a yi a cuce ta kada a yi. In ma za ka yi haƙuri sai lokacin da ya yi, a iya haƙuri, amma taka ce. Kuma sannan Allah ya harta masa, Allah ya harta masa tun daga kanta zuwa ƙasanta. Sai in tana al'ada, to bata fara al'ada ba, kaga duk ya halatta gare shi. Saboda haka shi angon sai kula da wannan, ya kada ya cuce ta. Shi yasa su turawa suke cewa wannan rafin ne wanda ba ta da hankali. Shi yasa shari'a da musulunci ma ta ce idan dai hankalinta ya dawo, ta gane an aura mata wannan shine mijinta, ta san me ya aure, kuma sannan za ta iya haihuwa da shi wannan, in ba ta so ta ce a raba auren, sai a raba auren. Wallahu a'lam. Wa alaikum salam. Na'am. Na'am. Na'am, na'am, da na faɗa na maimaita da na maimaita, na san wani zai ce ayi bayani, to Allah saka da alkhairi. Wato aure na farko ya zama aure, akwai abin da ke ba aure ba. Ina jin da muka yi magana akan aure mun faɗa shine aure da wali da kuma wato ango yana nan, an ce wali mata da kuma ango da sadaki da shaidu guda biyu. In babu shaidu guda biyu, Malikiya suka ce jama'un musulmi sun zama shaidu. Sannan akwai mai ɗaura aure, bai halatta ba a samu wato waliyin mata da kuma wato ango kawai su ɗaura auren su, a dole sai da mai ɗaura aure ya zo ya khutbal haja, sunna ce. Na sallam haka yake wa sahabban sa ɗaura musu aure. To wannan aure kenan. Sannan ya zama cewa halal, mai na halal wato ya halatta ya aure ta. Idan mutum alga misali dan Kano ne, a ce an kai shi Katsina, an sha da shi nono raza a katin da muka yi na jiya kenan, an sha da shi nono. Shikenan da aka sha da shi nono ya shekara 2 aka da shi.
Da ya dawo Kano ya karatun sa, ya digiri ɗinsa, sai wata ya koma Katsina, sai suka haɗu da ita a kasuwa. Sannan aka manta sunaye, ba a gane sunayen ba, a gane dangin ba, an manta. Ya ce za sunansa Iro yana yaro, da ya girma sunansa Ibrahim. Kaga ba za a gane shi ne Iran nan ba, ɗan yaron nan. Sannan babansa sunansa Mamman, da ya girma aka sa masa Ibrahim Muhammad. Ya za a gane Iro Mamman? Kaga ba za a gane ba. Shikenan aka zo ɗaurin aure, wa'anda aka tura su su nemi auren nasa ba wanda suka san wannan dangin ba ne, duk zai iya. Sai da aka zo ɗaurin aure, sai da aka fara bincike a gane ashe ƴan uwarsa ce, sun sha nono gida ɗaya. Kaga wannan bai halatta ba. Bi ma'ana halal ya zama ce auren nan ya halatta gare shi. Sannan tayyib, mai tayyib ya kasance duk abin da za a yi auren nan ya tabbata na daidai akwai shi. Zai bata mazauni daidai gwargwado bil ma'ruf, zai bata tufafi bil ma'ruf, zai bata wato abinci bil ma'ruf, bugu da ƙari ma ya bata ilimin sanin Allah bil ma'ruf, ya bata ilimin da ya sani ya ɗauko a masallaci ko ya ɗauko a littafi, in ya kasa ya sa ta je makaranta. Sannan idan ta yi sakarci, ta yi wawanci, ya kawo da idansa. In ta yi hauka, ya dawo da ita, ke hauka kike yi, na hankalin ke ki, saboda hauka ne ai, hauka da sakarci daban. In ta hauka, girgiza ta, ke ina hankalin ke ki, sai hankalin ta ya dawo, saboda kada ta ɗauko wuka. Allah kiyaye. Na fata. Na.
Matar aure kuma 'yar kasuwa, sai mijinta ya mutu.
Na.
To za ta ci gaba da kasuwanci ko za ta yanke kasuwanci yanzu tana
Ai a guje za ta rufe. Ya ta iddan nan, ya ta cire gwalagwalan nan da daham ɗin da tufafin nan, ta cire gaba ki ɗaya. Duk kayan ƙawan nan ta yi baya baya a kisansa irin abin da suke danna wannan, a danna ƙararrawan nan na an rufe kasuwa na investment, ya ta rufe wannan gaba ki ɗaya, ba ta ba labarin jin kasuwancin ta. Yadda suke cewa Trump da ya zama shugaban America haka ya rufe magana kasuwancinsa, amma mun san ƙarya ne. Tunda ɗan kasuwa ne, da ya zama shugaban America sai ba shi ba harkar kasuwancinsa. Dama haka ake faɗa, in ka zo shugaban ƙasa ba kai ba business ɗinka. To amma wa ya sani? To ita ma ba ita ba kasuwancinta, ba zuwa Sabon Gari, ba zuwa Dubai, ba zuwa kuma, har sai ta gama iddar wacce mijinta ya mutu. Eh, mutane tsoron Allah. Za a ce wattaqullah, a ji tsoron Allah. Na. Allah saka da alkhairi. To ta ƙarshe? Na. Alaikum salam wa rahmatullah.
Shari'a ta kawo maganar ga yadda mata za su yi idan mazajen su sun rasu. Su maza ba a ɗora musu wani abu da za su ba a shari'ance idan matayensu sun rasu.
Na'am, me ya ce?
Dangane da mata, shari'a ta ɗora musu ga yadda za su yi idan mazajen su sun rasu.
Na'am. Na'am, na'am.
An ce su maza ba a ɗora musu wani abu da za su yi a matsayin ka ba idan matan su sun rasu.
Na'am. Wato maza su ma su yi idda ce ta kaba? Wato wannan tambaya ce mai kyau. Wani zai tambaya me yasa aka ɗaura mata idda ta kaba, namiji ba ɗaura masa ba. Kamar da wani zai tambaya me yasa maza za su auri mata huɗu, mata ba su auri maza huɗu ba. Akwai bambanci, bambancin na farko bambancin halitta. Halitta namiji daban, ta mace daban. Na biyu kuma shari'a Ubangiji. Shari'a Ubangiji ita ginda ya komai. To amma in ka ɗauki yanayin yadda mace take, tana jini, tana da rauni, tana buƙata a taimake ta, sannan ita ake gani ake aura, sannan ita ce wato hanya ta faɗawa sabon Allah, zaki so a toshe a kare wannan al'amari, to lallai ya dace a mata irin wannan. Sannan kuma wajenta ita ake zirawa, wajenta ita ce ma'ajiya, a ajiye abu mai kyau ko ajiye abu mara kyau. Amma namiji shi kuma Allah ba shi mata da yawa, zai auren mata huɗu, da nan ya je Borno ko Sokoto ko Mauritania ya auro bayi guda 10. To in ka sa masa yi idda, ai ba inda za a je kenan. Wa zai ce da su? Ƴaƴan nawa zai ba su abinci? Amma ita ko tana iddata, tana ta kabata, dole ƴan uwanta su bata abinci, dole ci da ita, musamman karatun da muka yi, idan tana shayar da nono, shi mijin da ya sake ta zai dinga bata abinci, albashi mai kyau, mai kyau, bil ma'ruf, mai kyau zai dinga bata albashi. Idan dama baya bata a gida, to dan nan sai ya bata, saboda idan kai shi wajen alƙali, alƙali zai bashi hukunci mai kyau. To bambanci shine na farko shari'a ce, sannan kuma bambancin halittar namiji da mace. Ba magana bace wato what man can do, woman can do better, wannan ba daidai ba ne. Shine wani ya ɗauki bokiti guda biyu ya ce what man can do, let woman do it. Ya ɗauki bokiti guda biyu, wannan 40 kilos, wannan 40 kilos, ba su iya ɗauka ba. Ko kuma irin aikin diga ɗin nan ba su iya ba. Saboda halittar mata daban, wato su wajen tausayi ne, wajen nuna rahama, wajen shafaka, ga hawaye, ga saurin kuka, ga rauni, ga tsoro, ga firgici. Shi ko namiji ga jarumtaka, ga maza maza, ga dagewa, ga cijewa, ga ɗaukar load a bayansa shi kadai. Saboda haka Hikima ce ta musulunci ma ya bambanta wannan daban, wannan daban. Allah saka da alkhairi. Na ƙarshe? Na'am.
Mutum ne yake da kamar ‘ya'ya ƙwaya bakwai.
Na'am.
Mutum ne yake da ‘ya'ya bakwai.
Na'am.
Sai babban ɗansa Allah ya sa ya tafi bai dawo ba.
Sai me?
Babban ɗansa ya tafi neman abinci kuma bai dawo ba.
Na'am. Na'am.
Shekara da shekaru.
Na'am.
Shi kuma Allah ya masa rasuwa mahaifinsa.
Na'am.
Kuma da ya za a yi wannan gadon nan. Kafin ya dawo magada har sun raba gado ya za a yi kuma ɗan
Na'am. Dan uwa yana tambaya, mutum ne yake da ‘ya'ya guda bakwai, sai babban ɗansa alal misali ya tura shi zuwa Port Harcourt ko kuma Lagos yadda muka saba, ɗan tashi ne, shi tashin da yake baya dawowa, ya tashi cikin ya tafi, sai kuma mahaifin ya rasu ko? Da mahaifin ya rasu, kafin ɗan ya dawo ko ji labarin mahaifinsa ya rasu, ƙannan sun raba gado. Dole su bashi kayansa, dole. Akwai kota ai, akwai alƙali. Na farko alƙalin ma da ya raba bai kamata ya raba ba. Sai dai matsala ɗaya, matsala ita ce ta yi laifin babban nan ne, tun da ya tafi babu saƙo ba.
Shi lokacin da ake masa ma ya rasu.
Ko an ɗauka ya rasu? Idan an ɗauka ya rasu ba matsala. Dama malamai suna mara shekara 4, wani ya ɓata shekara 1, shekara 2, shekara 3, shekara 4, to shi ke sa ba shi hukuncin mutumin da ya mutu. To idan bacin ya mutu, an ɗauka ya mutu, sannan mahaifinsa ya rasu, sannan kuma ya dawo daga baya an raba gado, to sai ƴan uwansa su sake tattara abin da suke da shi, ba abin da suka cinye ba, abin da suka samu sai a sake raba, sabon raba. Allah kiyaye, Allah kiyaye. Da ƙarshe muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi azumin mu, ya karɓi ibadun mu, duk addu'ar da muke yi Allah ya amsa mana. Muna da abubuwa a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ka amsa mana. Ya Allah, ba dan halin mu ba, ba dan halin mu ba, ya Allah ka mana afuwa, ka laima da idan rahama, ka mana rahama, ka gafarta mana, ka yanta mu daga wuta. Tabbas wannan azumin da bai yake, wato rayuwa ta canza tunda aka yi COVID-19 na bara, kuma ya canza. To lallai mu ma mu canza, mu canza wa Allah Tabaraka wa ta'ala, mu daina barin sai Allah ya bani sannan na yi. Tun Allah bai maka ba ka yi. Mutum ya shiga udkhulu fi silmi kafa, mutum ya shiga musulunci gabaki ɗaya, ka nemi aljanna gabaki ɗaya, duk da ƙarfin gabaki ɗaya. Kar ka da wannan azumi ya wuce gabaki ɗaya baka samu wani ko da dare ɗaya ne, ka jajirce da zubar da hawaye da kukan zuci da kukan komai, ka miƙa Allah gabaki ɗaya ba. Musamman ga goma ƙarshe na zuwa, mu jajirce da ibada, kuma mu roƙowa magabatanmu addu'a ta alkhairi, da iyayenmu da masoyanmu da dangi da 'ya'ya har da zuri'a. Wasu ayoyin abin da muke gani abubuwa suna lalacewa, ba ma 'ya'yanmu addu'a, ba musu addu'a. Mu dinga 'ya'yanmu addu'a, da ƙannan mu addu'a, da ƙasar mu addu'a, sai Allah kawo alkhairi. Sannan ga halin da ake ciki na wannan matsaloli na wannan gari, talauci da tayu wata koyar ta sake dawowa, tayu kada Allah ya kawo ta, Allah ya canza mata ta tafi can Atlantic Ocean ta fada cikin ruwa, kada Allah ya kawo ta Nigeria. Sannan mu koma dinga yafiya wa juna, mu dinga afuwa wa juna. Me yake nufi da yafiya? In mutum ya bata maka, ce wani na yafe maka, amma ban manta ba, kai masa ta Buhari ya ce na yafe maka amma ban manta ba, dan kada ya sake maimaitawa. To Allah ya yafe mana gabaki ɗaya, Allah ya yafe mana. Sannan wanda suke taimaka wannan masallaci da duk abin da suke da shi, masu kula da inji, masu kula da tsafta masallaci, da limaman wannan masallaci da ladanansa, da kuma wanda suke kawo abin hannu wajen shan ruwa, da wanda suke nufin masu bayar, Allah ka musu albarka, ka sanya dukiyarsu albarka, ka wa iyalansu albarka. Mu kuma da muke neman ilimi, Allah ka ba mu ilimin da zai kai mu aljanna. Allah kar ka ba mu ilimin da zai kai mu aljanna ba. Ya Allah, mu da ke neman halali, ka ba mu halali da zai kai mu aljanna, kar ka ba mu duniyar da za ta kai mu wuta. Allah ka mana afwa. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.